Alladhina yabkhaluna bima atahum Allah min fadlihi huwa khairan lahum. Kada waɗanda suke rowa dukiyar da Allah Maɗaukaki ya ba su, masu rowan dukiyarsu waɗanda ba sa alkhairi da ita, Allah subhanahu wa ta'ala yake kada su yi tamani. Alladhina yabkhaluna bima atahum Allah min fadlihi, waɗanda suke rowa ni'imar da Allah Maɗaukaki ya ba su, falalan da ya ba su, suna ɓoye ta, to kada su yi tamanin rowan nan huwa khairan lahum, shine yafi musu. Marowaci kada ya yarda ya ɗauka cewa ruwa alkhairi ne gare shi, bal huwa sharrun lahum, wannan ruwan sharri ne gare su. Me yasa aka ce sharri ne? Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah. Saboda duk dukiyar da aka yi rowanta, to Allah Maɗaukaki zai rataya ta a wuyan wanda ya yi rowan nata a ranar tashin kiyama. A lokacin da ake tashi a filin hisabi, Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗauko dukiyar da kai rowanta ɗin nan ya rataya a wuyanka. Walillahi mirasu samawati wal ard, gadon sammai da ƙasa duka na Allah. Da dai ka sani, da ka yi alkhairi da dukiyanka, domin dole sai ko rabu. Wannan dukiya dole sai ta koma ga Allah. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah masani ne mai ba da labarin abin da kuke aikatawa. Babu mamaki wato kai tunanin ya za a yi Allah ya rataye dukiyar marowaci a wuyansa. A ce an tara duka dukiyar da mutum ya tara a filin hisabi sai a rataya masa. Ba mamaki ka ringa suranta cewa hakan abu ne mara yiwuwa. Al-imam an-nawawi a sharhin sahihu Muslim juz'i na 11 shafi na 49 yana sharhin hadisin da ya zo a kitabul musaqati, babu tahrimi zulmi wa ghasbil ardi wa ghairiha, hadisi na 1610, hadisin Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nufayl. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi maganar da tafi wannan ban mamaki. Abinda Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, za a tara dukiyar marowaci a rataya masa a wuyan shi a ranar tashin kiyama. Wannan dalili yasa Allah Maɗaukaki ya ce kada marowaci ya yi tamani rowan nan alkhairi ne gare shi, zai zama sharri gare shi. Ka suranta daɗewan da za a yi ana tsaye a filin hisabi, wannan dukiya tana nan a wuyansa. A don haka Allah ya ce bal huwa sharrun lahu, sharri ne gare su. In ka yi mamaki, to manzon Allah ya faɗi wanda ya fi wannan girma. Hadisin yana sahihu Muslim, hadisi na 1610. Al-imam an-Nawawi yana sharhi akan wannan hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man iqtaqa shibran min al-ardi zulma, duk wanda ya ƙara makansa daidai kamun hannu ɗaya na fili, ga iyakan filinka sai ka ƙara kamu ɗaya tak, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tawwaqahu Allahu iyyahu yawmal qiyamati min sab'i ardi, sai an ninka maka ƙasa wanda muke kanta sau bakwai, wato duniya kenan, sai an ninka ta sau bakwai sannan za a rataya a wuyan wannan mutumin a filin hisabi. Ashe kaga wannan ma ya fi na marowacin girma, wanda ya yi rinto game da fili na gida ko fili na gona, ya yi rinto har ya ƙara ma kansa daidai kamu ɗaya, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aka ce kamu ana nufin bai wuce faɗin hannun ɗan adam ba, wannan shi ake ce mashibir. Daidai kamu guda mutum ya ƙara na yawan filinsa a hali na zalunci, to a ranar tashin kiyama kafin a yi hisabi, jiran hisabi da zai yi, Allah Maɗaukaki zai ninka girman wannan filin da ya yi rintonsa, sai an ninka masa ya kai girman duniyar nan sau bakwai, sannan a rataya mishi a wuyan shi. To kaka za a rataya? Shine al-Imam Nawawi yake cewa wa amma tatwiqul mazkur fil hadith, cewa.
Da Allah maɗaukake cikin wannan aya, wato sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah, za a rataya musu wannan abin da suka yi rowarsa a ranar tashin kiyama. Ko kamar yadda ya zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, man iqtaqa shibran min al-ardi zulman tawaqahu Allahu iyyahu yawm al-qiyamati min sab'i ardi. Ƙasa bakwai za a rataya masa a wuya. Yace to yaya siffar ratayawan zai kasance? Malamai suna cewa ya hatamilu anna ma'anahu annahu yuhmilu mislahu min sab'i ardi. Wasu malamai suna cewa to a fahimtar su abin da manzo Allah yake faɗa cikin wannan hadisi ko abin da Allah ya faɗa cikin ayar Alkur'ani cewa za a rataya wa marowaci dukiyarsa a wuyan shi, abin da ake nufi babu shakka dukiyar ce za a tara ta a filin hisabi. Kamar yadda manzon Allah ya faɗa, dole ne mu ɗauki zahirin nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce za a ninka duniyan nan girman ta ya kai kamar guda bakwai, sannan a rataya wa mutum a wuyansa saboda ya yi rinton fili kamu ɗaya. Subhanallah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah. Marowata waɗanda suka ƙi ba da dukiyarsu don taimakon addinin Allah, waɗannan Allah zai tara dukiyan sai ya rataya musu a wuyansu. Fahimta ta farko, malamai suna cewa wajibi ne mu ɗauki zahirin nassi yanda ya zo cikin Alƙur'ani, yanda ya zo cikin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda ana magana ne game da kiyama. Rayuwar ba ta duniya nan ba ne bare mu suranta ta, bare mu yi tunanin yadda za ta zama. Rayuwa ce ta lahira, ita kuwa rayuwar lahira daban take da rayuwa ta duniya. Don haka ba daidai ba ne ka kwatanta tunanin yadda halittar ɗan adam take a nan duniya har ma ka suranta yadda za a ɗora masa dukiyarsa gaba ɗaya a wuyan shi ɗin nan. Wannan ba aikinka ba ne, ka bar ma Allah. Saboda lahira ilimi ne na gaibi, yana daga cikin ilimin da ɗan adam bai san abin da zai auku gare shi ba. Don haka Allah shi ya bar wa kansa sani yadda abin zai zama, amma tun da Allah ya faɗa to wajibi ne mu yarda. Allah zai ɗauki dukiyar marowaci ya rataya masa a wuyan shi. Allah zai ɗauki ƙasar da azzalumi ya yi rintonta ya makansa ƙari daidai kamu guda, za a ninka mishi har ya kai girman duniya sau bakwai, sannan a rataya mishi a wuyan shi. Wa ala taqdiri tatwiqi fi unuqihi yaqulu Allah ta'ala, shine al-Imam an-Nawawi ya ba da misali da wannan aya, aya ta 180 ta suratu Ali Imran, inda Allah maɗaukaki ya ce za a rataya wa marowaci dukiyansa a wuyan shi, kama ja'a fi gilabu jildil kafiri wa izami dirsihi. In kana mamakin haka sai ka duba girman kuma dan wuta, shi wanda za a rataya masa dukiyan shi a wuyan shi, to yaya girman sa yake? Al-Imam an-Nawawi ya ce ka suranta girman yan wuta a ranar tashin kiyama, zaka gane wannan misalin ba a kome yake ba. Wannan yana cikin ajaibu ahlin nar, bi ma'ana bakhamatu suwarihi, yana daga cikin abun mamaki game da ‘yan wuta, saboda halittansu ba irin ta duniya ba ce. Don mutumin da zai tashi a lahira ɗan wuta ne, to halittarsa daban ce. In ka ga mutum da kyakkyawan sura, to wannan mutumin ya samu tsira, Allah ka sa mana ciki. Wa hadha ablagu fi azabihim, babu ɗan adam da yake da girman halitta irin na ɗan wuta. Me yasa? Saboda azabar su ta zama tana da tsanani. Akwai hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa, kamar misali hadisin Abu Huraira yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma baina mankibayil kafir, tsakanin kafaɗar dama da na hagu na kafiri a ranar tashin kiyama, in za ka yi tafiya masiratu salasati ayyamin, tafiyan kwana 3 ne, tsakanin kafaɗarsa ta dama Zuwa kafaɗar hagu tafiyan kwana 3 ne, kuma tafiyar ma ba ta kowa ba. Manzon Allah ya ce lirrakibil musri, sai wanda ya hau abin hawan da ya fi kowanne sauri. In ji manzon Allah, wanda ya hau abin hawa wanda ya fi kowanne sauri, to shine wanda zai iya ratsa tazarar da ke tsakanin kafaɗar kafiri na hagu zuwa na dama. Subhanallah, hadisin ingantacce yana Sahihul Bukhari, Kitabur Raqaq, Sifatul Jannati wan Nar, hadisi na 6551, kuma yana Sahihu Muslim, Kitabul Janna wa Sifatu Na'imiha, babun nari yadkhuluha al-jabbarun, hadisi na 2852. Sai ka turanta wanda aka ce za a rataya mar dukiyarsa, ashe ba abin mamaki ba ne. Tsakanin kafaɗarsa ta dama da ta hagu tafiyar kwana 3, in ji manzon Allah. Kuma tafiyar ma ba ta kowa ba, tafiyar wanda ya hau abin hawa, abin hawan wanda ya fi kowane gudu, in ji manzon rahama. Kuma akwai min al-ajaib aidan ma rawahu Abu Huraira an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin abin da ke da ban mamaki game da halittar dan wuta, wata riwaya kuma ta Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna gilaba jildil kafir, kaurin fatan kafiri, ba a ce tsawon fatarsa ba, kaurin fatar. Idan an yanka dabba ka ɗauki fata ka riƙe, to kaurin, manzon Allah ya ce 42 zira'an, zira'in hannun ɗan adam 42 ne. Kaurin fatar kafiri a ranar tashin kiyama zira'i, in an ce zira'i ana nufin daga toniyar ya tsaka ta tsakiya zuwa gwiwan hannunka, sai kayi lissafin zira'i 42 shine kaurin fatarsa, ba fa tsawon shi ba, kaurin fatar jikinsa. Manzon Allah yana cewa wa inna birsahu, haƙorinsa, turmin haƙorinsa mislu Uhudin, ya kai girman dutsen Uhudu. Wanda ya tafi aikin haji ya ga inda dutsen Uhudu yake, Madina, wanda duk ya tafi ya gani, tsawonsa kilomita 7 ne. Ka yi tafiya kafin ka isa ƙarshen dutsen Uhudu za ka sami kilomita guda 7. Kuma idan ana maganar tudun dutsen Uhudu, duk Abuja babu dutsen da ya kai shi girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana misalin haƙori guda, turmin haƙori na kafiri ɗan wuta, Allah shi kare mu. Wa inna majlisahu min jahannam. Manzon Allah yake gurin da zai zauna a wutar jahannama kama baina Makka wal Madina, ya kai tsakanin Makka da Madina. Kaga dai in ka tafi aikin haji tsakanin Makka da Madina awa nawa ake yi? Ga kuma riwaya wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dirsul kafiri aw nabul kafiri, yana cewa ko dai turmin haƙorin kafiri ko kuma fikar haƙorinsa. Ita ce ake misali, wato shine ake misali da mislu Uhudin, dutsen Uhudu, kaurin fatar jikinsa. Manzon Allah yana cewa wa inna dirsahu, haƙorinsa, turmin haƙorinsa mislu Uhudin, ya kai girman dutsen Uhudu. Wanda ya tafi aikin haji ya ga inda dutsen Uhudu yake, Madina, wanda duk ya tafi ya gani, tsawonsa kilomita 7 ne. Ka yi tafiya kafin ka isa ƙarshen dutsen Uhudu za ka sami kilomita guda 7. Kuma idan ana maganar tudun dutsen Uhudu, duk Abuja babu dutsen da ya kai shi girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana misalin haƙori guda, turmin haƙori na kafiri ɗan wuta, Allah shi kare mu. Wa inna majlisahu min jahannam. Manzon Allah yake gurin da zai zauna a wutar jahannama kama baina Makka wal Madina, ya kai tsakanin Makka da Madina. Kaga dai in ka tafi aikin haji tsakanin Makka da Madina awa nawa ake yi? Ga kuma riwaya wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dirsul kafiri aw nabul kafiri, yana cewa ko dai turmin haƙorin kafiri ko kuma fikar haƙorinsa. Ita ce ake misali, wato shine ake misali da mislu Uhudin, dutsen Uhudu, wa gilzu jildihi. A wannan riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam Yace kaurin fatar kafiri ba zira'i 42 ba, aka ce kaurin fatansa masiratu salatati ayyami, tafiyar kwana 3 ne. Wannan ma riwayar ingantacciya ce, hadisin hasanun sahihun inji al-Imam Tirmidhi, saboda yana cikin waɗanda suka ruwaito wannan hadisi. Akwai lafazi ma na al-Imam Muslim, wannan riwaya ta fi inganci, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa jinzu jildihi masiratu salasati ayyami, kaurin fatar kafiri tafiyar kwana 3 ne. Ingancinsa ya mafi wancan hadisin da yake cewa zira'i 42, kuma kowannen su ya inganta, domin magana ce akan ilimi na gaibi, Allah kaɗai baro kansa sani. Sannan su ƴan wutan girman su ba ɗaya ba ne, wani ya fi wani girma, don haka ba abin mamaki ba ne ka samu wani kaurin fatansa zira'i 42, wani kuma kaurin fatansa tafiyar kwana 3. Wanda al-Imam Ahmad bin Hanbal yana cikin waɗanda suka kawo wannan hadisi bi isnadin jayyidin an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala: dirsul kafir yawm al-qiyamah mislu Uhud wa arabu jildihi 70 zira'an. A riwaya ta al-Imam Ahmad, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce turmin haƙori na kafiri a ranar tashin kiyama yana kamar girman dutsen Uhudu. Sannan faɗin fatar jikinsa, wato ana nufin kaurinsa kenan, a wannan riwaya aka ce 70 zira'an, zira'i 70 ne. Kaga an samu zira'i 42, an samu zira'i 70, an samu tafiyar kwana 3. Wa abuduhu, damtsan kafiri, mislul bayda, yana kamar wani dutse da ake kiransa albayda. Wa fakhizuhu, cinyarsa, mislu wariqan, yana kamar dutsen wariqan. Dutsen wariqan yana hanyar Madina, yana hanyar Makka ga wanda ya fito Madina, ala yaminil mari min al-Madina ila Makka, kamar yadda ya zo wato a cikin littafi na Ibn al-Asir, yana cewa dutsen da ake kiransa Wariqan, Jabalun Aswad, wani bakin dutse ne, bainal arji war ruwaiba, bainal arji war ruwaiba, yana tsakanin wasu gurare guda biyu, ala yaminil mari min al-madinati ila Makka. Wanda ya fito daga Makka zai tafi, ya fito daga Madina zai tafi Makka, zai ga wannan dutsen baki. A wancan zamani ana kiransa Jabal Wariqan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa cinyar kafiri kaurinsa ya kai wannan. A wannan riwaya kenan ta al-Imam Ahmad, sinnul kafiri fi nari ka wariqan. Wata riwayar ake cewa haƙorin kafirin ne kamar wannan dutse. Wa maq'aduhu minan nari ma baini wa bainar Rabza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakanin Madina da ƙauyen Rabza shine mazaunin dan wuta, wato faɗin wurin da zai zauna. Ashe kenan kaga su kafirai girman su daban-daban ne a ranar tashin kiyama. Allah shi mana kariya. Akwai riwayar Abu Hurairah da yake cewa kuma an samu hadisi wato wanda Abu Hurairah a cikin sa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kana yuqalu batnuhu mislu batni abam. Abu Hurairah ya ce kuma ya kasance ana cewa cikin riwayar manzon Allah, akwai hadisin da yake bayanin cewa cikin kafiri ya kai wato girman dutsen Abam, shi ma yana daga cikin duwatsun Madina waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake misiltawa sahabbansa girman jikin kafiri da su. Wannan hadisi in ka duba Sahihul Jami'i Sahih, hadisi na 3890 zaka gani. To Allah maɗaukaki ya bayyana mana shi kafiri yana samun irin wannan girman halitta ne saboda azabarsa ta yi girma a Suratul Nisa'i aya ta 56: innal ladina kafaru bi ayatina.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. إن الله كان عزيزا حكيما.
Innal ladina kafaru bi ayatina, lalle waɗanda suka kafirce ma ayoyinmu, sawfa nuslihim nara, da sannu za mu jefa su a cikin wuta. Allah shi kare mu.
Amin.
Masu kafirce ma ayoyin Allah, da sannu Allah zai jefa su a wuta. Kullama nabijat juluduhum, duk sa'ilin da fatar jikinsu ta nuna, ka duba da kaurin fata, an ce tafiyar kwana 3 kaurin fata, amma saboda zafin wutan jahannama sai wato wannan wuta sai ta dafa nama, ya zamanto fatar gaba ɗaya ta riga ta nuna. Allah maɗaukaki ya ce to idan fatar ta nuna, baddalnahum juludan gairaha, sai mu canza musu wata fatar kuma daban. Me yasa Allah ya makafiri halitta da girma? Me yasa Allah maɗaukaki ya masa irin wannan sura? Li yazuqul azaba, saboda su dandani azabar Allah. Inna Allah kana azizan hakima, lalle Allah mabuwayi ne, babu abin da yake gagararsa, hakiman, duk abin da Allah ya yi ka tabbata akwai hikima cikinsa. Ka kwatanta da girman ɗan wuta, sannan da hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato wata rana Abu Huraira yana cewa kunna ma'a Rasulillahi iz sumi'a wajaba, muna tare da manzon Allah sai aka ji ƙaran wani abu ya faɗo. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayar sahabbai, atadruna ma haza, ko kun san meye dalilin wannan ƙara? Kullu muka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa suka fi sani ya Rasulullah. Qala, sai manzon Allah ya ce haza hajarun, wani dutse ne, rumiya bihi fin nari mundu 70 kharifan. Wannan dutse an jefa shi a wutar jahannama tun shekara 70 da ya wuce. Wa fa huwa yahwi fin nari, yana ta shawagi tsawon shekara 70 ɗin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ana hatta intaha ila qa'riha, sai yanzu dutsen ya iso ƙarƙashin wutan jahannama. Shekara 70 tafiya yake, bai iso ƙarshen sa ba sai yanzu. Hadisin yana sahihu Muslim, ka duba kitabul jannati wa sifatu na'imiha, babu fi shiddati harri nari jahannam, hadisi na 2844. Idan kana ganin kafiri yana da babban halitta, to ita ma wutar da za a jefa shi a ciki ba karama ba ce. Manzon Allah ya ce an jefa dutsen bai isa kasanta ba sai bayan shekara 70. Kuma duk da haka in kafirin ya shiga wuta, kar ka ɗauka wai saboda dogo ne za a hangi kansa. Me Allah ya faɗa mana a suratu Zumar? Lahum min fawqihim zulal.
Lahum min fawqihim zulalun minan nar wa min tahtihim zulal. Zalika yukhawwifu Allahu bihi ibadahu. Ya ibadi fattaqun.
Suratu Zumar aya ta 16, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lahum min fawqihim zulalun minan nar, suna da wato wasu inuwoyi na wuta ta saman su, wa min tahtihim zulal, haka nan ta ƙarƙashin su. Allah subhanahu wa ta'ala ya bar wa kansa sanin yanda siffar azaban nan take kasancewa ga 'yan wuta, amma yana gwada maka cewa saman 'yan wuta azaba ce, ƙasar su ma azaba ce. Ashe duk inda kafiri ya kai ga girma, to azabar kuma da yake shiga cikin ta tafi shi. Zalika, Allah yana ba ku waɗannan labarai ne, yukhawwifu Allahu bihi ibadahu, saboda ya tsoratar da bayinsa. Me yasa ake gaya muku ga yanda siffar ɗan wuta take, ga yanda siffar wutan take, ga yanda azaba za ta kasance? Saboda a tsoratar da ku game da Allah. Ya ibadi fattaqun, Allah yake ya ku bayina ku ji tsoro na, saboda azabar da take gaban ku tana da girma. Akwai wani malami da ake kiransa al-Imam Bahak, idan ya zo kan ayan nan yana qiyamul layl, yana maimaita ta har gari ya waye. Ita ce kadai zai dinga maimaitawa a sallarsa, yana cewa idza tala qawluhu ta'ala lahum min fawqihim zulalun minan nar wa min tahtihim zulal zalika yukawwifu Allahu bihi ibadahu ya ibadi fattaqun. Zai ta maimaita ayan nan har zuwa ƙarshen dare. Wannan ita ayar kaɗai yake riƙewa yana nafila In ka duba littafin al-Imam an-Nawawi da ake kira At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Qur'an, littafin da ya rubuta saboda bayanin ladabi na rikon alqur'ani ko ladabi wanda ya kamata a samu mahaddacin alqur'ani yana riƙe da shi. A wannan littafin ya rubuta labarin al-Imam Bukhari, Allah madaukake ya masa rahama, saboda ayar tana da ban tsoro. A ce ma saman su wuta ne, ƙasar su wuta ne, azaba ce sama da ƙasa. Kuma bayan Allah ya faɗa, Allah da kansa ya ce zalika yukhawwifu Allahu bihi ibadahu. Allah yana tsoratar da bayansa ne fa da wannan labari. Allah da kansa ya ce maka ka ji tsoron wuta. Kaga shi ya halicci wutar, shi ya san irin azabar da ke cikinta. Duk da haka Allah ya ce ya ibadi fattakuni, ya ku bayina ku ji tsorona, saboda azabar da take gaban ku tana da girma. To ai ba wai sama da ƙasa ba ne kawai, gaba da baya na ɗan wuta babu mafita, kamar yadda Allah ya faɗa, law ya'lamu allazina kafaru hina la yakufuna.
لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون.
Kaga a suratu Zumar Allah madaukake ya ce lahum min fawqihim zulalun minan nar wa min tahtihim zulal, sama da ƙasa azaba ce ga ɗan wuta. A suratul Anbiya aya ta 39 Allah subhanahu wa ta'ala yake law ya'lamu allazina kafaru hina la yakuffuna an wujuhihim an-nar. Da dai kafirai sun sani yanda al'amarin zai kasance a kiyama lokacin da ba za su iya tunkuɗe wuta ta fuskansu ba, ta gabansu azaba ce, wala an zuhurihim, haka nan ma ta bayansu. Kaga sama da ƙasa azaba, gaba da baya azaba. Sannan Allah ya ce wala hum yunsaruna, kuma ba ma za a taimake su ba. Saboda haka babu taimako wanda kafiri yake samu a ranar tashin kiyama. Sama da ƙasa azaba, gaba da baya azaba. Na'am, kar ka ɗauka duka ‘yan wuta suna shiga cikin zurfin wutan, ba kowa yake shiga ba. Girman ‘yan wutan daban-daban ne, azaba su ma daban-daban ce. Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ahwana ahlin nari azaban, wanda yafi sauƙin azaba daga cikin ‘yan wuta, Allah shi kare mu, mallahu na alayan, shine wanda aka bashi takalma guda biyu, wa shirakan min nari, takalma ne guda biyu har da igiyar su yasa ya daure. Azaba ce wacce za a yi masa a zaman shi a wutar jahannama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yagli min hadimaguhu, saboda tsananin zafin takalman nan kwakwalwarsa tana tafasa. Wannan fa shi yafi saukin azaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kama yaglil mirjal, kamar yanda tukunyar da take kan murhu, wato alqido, lokacin da aka ɗora tukunya akan murhu ana girki, yanda in ruwan ya tafasa, yanda na ƙasa ke dawowa sama, haka kwakwalwar wannan mutumin take tafasa, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce ma yara anna ahadan ashadda azaban minha. Shi wannan mai azaban yana ganin duk cikin ƴan wuta babu wanda ya fi shi tsananin azaba. A tunaninsa ya fi kowa tsananin azaba. Sai manzon Allah ya ce wa innahu la ahwanuhum azaban. Alhali in ana batun waɗanda suke cikin wuta, wanda ya fi su saukin azaba shine wannan da aka bashi takalma. Hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabul Iman, babu ahwani ahlin nari azaban, hadisi na 213, kuma yana cikin Sahihul Bukhari. Ka duba Kitabur Raqaq, babu sifatil jannati wan nar, hadisi na 6562. Wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa minhum man ta'khudhuhu an-naru ila ka'abayhi, akwai wanda wuta take kama shi zuwa idanun sawu, iyakar azaba shi kenan. Ya a cikin jahannama ba wutar ba ta nutse shi ba, wato iyakan inda wutan ta kama shi bai wuce daidai wato idanun sawun shi ba. Kaga kenan ita jahannama kamar teku ne, yadda ka sani ta baki bakinta babu zurfi, in ka shiga tsakiyarta kuma akwai zurfi. To haka wutar jahannama take. Don haka akwai waɗanda suke waje-waje, akwai waɗanda kuma suke cikinta. Wa minhum man ta'khudhuhu an-nar ila Hujratihi, manzon Allah yake wani kuma wutan ta kama shi zuwa marashi. Wa minhum man ta'khudhuhu an-nar ila tarquwatihi, wani mutumin wutar ta kama shi zuwa daidai makogoronsa, wani mutumin wutan ta nutsar da shi gaba ɗaya baka gane shi. Saboda haka su ‘yan wuta azabar su iri-iri ne. Ka duba Sahihu Muslim, kitabul jannati wa sifatu na'imiha, babu fi shiddati harri nar jahannam, hadisi na 2845. Don haka sai ya dace da azabar da Allah Maɗaukaki zai yi wa marowaci a ranar tashin kiyama. Mecece azabar da za a yi wa marowaci? Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a farko wannan karatu da muka yi na aya ta suratu Ali Imran, za a kawo dukiyan, abin da ake cewa at-tatwiq, a rataya mishi. Bi ma'ana za a rataya masa wannan dukiya, duk da cewa marowaci iri-iri ne, wanda ake magana a kansa shi ne mutumin da ya rowan hakki da yake zama wajibi a kansa, musamman hakkin Allah Tabaraka wa ta'ala. لأن البخيل المذكور في الآية إنما بخل من حقوق الله الكبرى وهي الزكاة. Wanda aka faɗa cikin wannan aya, wani marowaci ne Allah yake kawo dukiyan nan ya ɗora masa a wuyan shi, shine mutumin da ya ƙi ba da hakkokin dukiya waɗanda suka zama wajibi a kansa, suna da yawa. Don haka Allah Maɗaukaki bai faɗa zakka ce kaɗai a wannan ayan ba, amma dai zakkan ce mafi girma, domin ita ce hakki mafi girma wacce take kan ɗan adam ta sashin dukiya. Wallazina la yu'adduna zakata amwalihim yu'azzabuna bi hadhihi al-amwal fil mawqif. Waɗanda ba sa fitar da zakkan dukiyansu, wannan ita ce azabar su a filin hisabi. Wannan fa ba azabar da za su samu ba ne a cikin wutar jahannama, a'a, tsayuwan da za a yi a filin hisabi, za a ɗauko dukiyan nan wacce ka danna hakkoki da hakkin Allah ka ki bayarwa, hakkin matanka ka ki bayarwa, hakkin ƴaƴanka ka ki bayarwa, wani na bin ka bashi ka ki biyansa, abubuwa ga sunan da yawa saboda rowa, hakkoki na wajibi ka danne. To wannan dukiyar tun da ka mutu, ba dai dama saboda son ta ne yasa ka ki fitar da hakkoki ba, to sai a kawo dukiyar nan. Nau'in azaba na ɗaya, domin kamar nau'ukan azaba guda biyu za a yi mishi shi marowaci a filin hisabi. Wannan kafin a gama hisabi kenan. Nau'in farko shine Allah ya faɗa mana cikin suratu Ali Imran ɗin nan, za a ɗauko dukiyan sai a rataya mishi a wuyan shi, saboda son dukiyan ya sa baka ba da hakoki ba, to ga dukiyan nan yanzu an kawo an rataya maka. Shi yasa Allah maɗaukaki ya ce kada su yi tamani huwa khairan lahum, bal huwa sharrun lahum. Rowa, kar su yi tamani alkhairi ne gare su. Wani na bin ka bashi ka ki biyansa, saboda me? Saboda rowa, saboda mako, ka fitar da hakkin mutane ka ba su ya gagara. Wani hakki ne na iyalinsa baya kulawa da su, kuma ya sani wajibi ne a kansa ya ciyar da iyalinsa, wannan babu ko saɓani a tsakanin malaman sunna. Sannan ga hakki na iyaye duk ya tauye ya ki bayarwa, bare kuma hakki na Allah Maɗaukaki. Mutum nawa ke fidda zakka fitarwa na haƙiƙa? Da yake yanzu ba aiki ake da dokokin Allah ba, sai mutum ya ga dama ya bushi iska ya fidda zakkan, abin da ya ga dama shi zai cire ya bayar. An ce zakkan da take kansa ta kai miliyan 10, sai ya ɗauki 100,000 ya raba wa makwabta. To wannan kamar bai yi ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala yake ba kana son dukiyan ba ne yasa ka ki hidda zakka, ka ki ba ma iyalanka hakkin su, sayutawwaquna ma baqilu bihi yawm al-qiyamah. Za a rataya musu abin nan da suka yi rowansa a wuyansu a filin hisabi. Lokacin da Allah ya rataya maka wannan dukiya, kaga lokacin zaka tuna hakkokin jama'a da hakkoki na Allah Tabaraka wa ta'ala su ne baka fitar ba. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya fassara wannan ayan ta suratu Ali Imran. Hadisin yana Sahihul Bukhari, kitabu zakati, babu ismu mani'iz zakat, hadisi na 1403, yana Sahihu Muslim, hadisi na 987 mutawwalan. Hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah yana cewa man atahu Allahu malan, wanda Allah ya bashi dukiya, falam yu'addi zakatahu, yaki fitar da zakkan wannan dukiyar, musila lahu yawmal qiyamati shuja, za a mayar da dukiyar nan ta zama maciji. Idan aka ce shuja'un, ana cewa zakarul hayati, namijin maciji shi ake ce ma shuja, riƙaƙƙen maciji. Shi yasa Mamman Allah yake aqra lahu zabibatani, yana da kamar idanu guda huɗu, wato in ka kalle shi ka ɗauka idan shi huɗu ne, saboda yana da wasu alamu sama da idon shi, inda ake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam zabibatani, wato nuqtafani saudani fawqa aynayil hayya, wasu baƙaƙe ne guda biyu sama da idanun wannan macijin. Wanda za a kawo dukiyar sai a mai sheta ta zama maciji. Wannan shine fassara da uku wanda malaman sunna suka yi wa ayar Alqur'ani game da yadda ake ɗorawa marowaci dukiyarsa a wuyansa a filin hisabi, yadda manzon Allah ya fassara cikin wannan hadisi ingantacce. Za a mayar da dukiyan ta zama maciji a rataya masa a wuyan shi, fa ya'khudhu bi lihzimatayhi, ya kama haɓansa, wa yaqulu, yana ce masa: ana maluka, ana kanzuka, ni ne fa dukiyarka, ni ne taskan da ka ɓoye. Ya za a yi ka yarfar da wannan maciji tsawon zaman shekara 50,000? Wata abu Salihin, lokacin da Abu Salihin ya karanta wannan hadisi, shi ne ya daɗa kafa hujja da ayar Ala Imran wacce muka karanta: wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadli.
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض، والله بما تعملون خبير.
Kaga wannan aya ta dace da hadisin nan na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam: man atahu Allahu malan falam yu'addi zakatahu. An baka dukiya, zakka dai ba ruwanka da ita. Mutane na nan da yawa da ba ruwansu da zakka. Akwai ranan da za su yi nadama. Wannan rana ita ce ranar tashin kiyama. Shi yasa Allah ya ce kada su yi tamani huwa khairul lahum. Allah ya hasabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allah min fadlihi huwa khairan lahum. Kada su yi tamani rowan dukiyar nan alkhairi ne gare su, bal huwa sharrun lahum, sharri ne gare su. Wannan dalili yasa malamai suke cewa idan mutum ya mutu aka tabbatar baya fitar da zakka, to ba za a raba dukiyarsa ba sai an fitar da zakkan nan komai yawan shekaru, saboda ƙoƙarin ceto wannan mutumi daga irin wannan azaba da zai samu a filin hisabi, saboda zai gamu da Allah a mummunan siffa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin siffa na farko: Allah Tabaraka wa ta'ala zai mai da dukiyar ta zama macijiya a rataya masa a wuyan shi. Siffa ta biyu, Allah Maɗaukaki ya mana bayanin ta a Suratul Tauba aya ta 34: Ya ayyuhal ladzina amanu inna kaseeran min al-ahbari.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان، إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل، ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله، والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Ya ayyuhal ladzina amanu inna kaseeran min al-ahbari war ruhban. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku sani da yawa malaman Yahudu da Nasara da masu ibada cikin su la ya'kuluna amwalan nas bil batil, suna cin dukiyar mutane ta ƙarya.
Malaman Yahudu da Nasara suna batar da mutane su tara dukiyarsu suna ci, saboda sun riga sun san addinin ba gaskiya ba ne. Su sun sani, amma suke jan mutane akan bata. Saboda me? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce saboda dukiyar da suke samu, a gina masa gida, a yi masa noma, a saya mar mota, gata iri-iri. To saboda haka ba zai taɓa gaya wa mutane gaskiya ba. Wa yasudduna an sabilillah, suna batar da mutane, suna tsare su, suna hana su bin addinin Allah. Bayan Allah maɗaukaki ya faɗi wannan, sai kuma ya ce wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata, waɗanda suke adanar zinari da azurfa, suna ta ɓoye kuɗi, wala yunfiquna fi sabilillah, ba sa kashe wannan dukiyan a hanyar Allah, ba sa sarrafa dukiyansu ta wajen taimakon addinin Allah. Sun ɓoye dukiyansu, fa bashirhum bi azabin alim, sai musu albishir da wata azaba mai raɗaɗi a ranar tashin kiyama. Yawma yuhma
يوم يحمي عليها في نار جهنم، في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم فذوقوا العذاب بما كنتم تكنزون.
Kaga wancan aya ta suratu Ali Imran ta bambanta da wannan aya ta suratu Tauba, aya ta 34. Wancan aya ta suratu Ali Imran, Allah madaukake yana magana rowa gaba ɗayanta. A wannan aya kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana maganar waɗanda suke ɓoye zinari da azurfa, wala yunfiquna fi sabilillah, ba sa batar da dukiyar a hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa bashirhum bi azabin alim, kai musu albishir da wata azaba mai radadi. Yana cewa yawma yuhma
يوم يحمي عليها في نار جهنم فتكوى بها جنوبهم، فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yawma yuhma alaiha, ranan da za a dinga soya wannan dukiyar fi nari jahannama. Za a ɗauki dukiyar ana soya ta a wutar jahannama, fa tukuwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Sai a ɗauko dukiyan ana yin lalas, ana manna dukiyan a goshin ɗan wuta da gefen jikinsa da kuma bayan shi, ana manna masa, sai ana cewa haza ma kanastum li anfusikum, wannan ita ce dukiyar da kuka adana rayukan ku, fa zuku ma kuntum taktizun, sai ku ɗanɗana abin da kuka yi ta adanawa, kun ki amfani da ita ta wajen hidimar addinin Allah. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya fassara wannan, wanda wannan shi yake nuna maka cewa azabar marowaci a filin hisabi iri biyu ce, wanda ta zo da bayani kamar siffa uku. Allah Tabaraka wa ta'ala yake za a ɗauki dukiyar a rataya wa marowaci tsawon tsayuwar da za a yi a filin hisabi. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa za a mayar da dukiyan ta zama macijiya a rataya mar a wuya tsawon tsayuwar da za a yi a filin hisabi. Na uku, wannan aya ta suratul Tauba, Allah Tabaraka wa ta'ala yake za a ɗauki dukiyar a dinga soya ta a wutar jahannama, ana ɗaukowa sai a dinga manna wa mutum a filin hisabi. Wannan ba a gama hisabi ba tukun. In ana manna masa sai ana cewa wannan dukiyar da ka adana ma kanka kenan, dukiyar nan da ka ɗiba ka yi hidimar addini da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara cikin hadisi mai tsawo wanda al-Imam Muslim ya kawo a kitabu zakat, babu ismi mani'iz zakat, hadisi na 987, hadisin Abu Hurairah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min sahibi zahabin wala fiddatin, babu wani mai zinare ko azurfa, la yu'addi minha haqqaha, wanda baya fitar da hakkinta, illa idza kana yawmul qiyama, face a ranar tashin kiyama, suffihat lahu safa'ihu min nar, za a narka wannan dukiya sai a maishe shi faifayi faifayi faifayi, fayafayai da yawa. Idan aka mai da shi Faifayi fa uhmiya alaiha, sai a ɗauki waɗannan fayafaye a aje a wutar jahannama, sai a saka a soya a ƙona. Fa yukwa biha wa jambuhu wa jabinuhu wa dhahruhu, sai a ɗauko wannan faifayin, wato wannan dukiyar tashi, sai a zo a ringa manna mar a goshinsa da gefen jikinsa da bayan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullama baradat uidat lahu. Duk sa'ilin da yayi sanyi sai a sake mayarwa wuta, a sake konawa, sannan a zo a manna. Wato idan aka manna masa a goshi ba za a cire ba sai yayi sanyi. Manzon Allah ya ce fi yaumin, tsawon tsayuwar rana ɗaya ne fa, tsayuwar rana guda. Wace rana? Ranar tashin kiyama. Shine manzon Allah ya ce kana miqdaruhu 50 alf. Kaji kuma ma baya ma cikin waɗanda za a fara yi musu hisabi, sai an gama ma kowa hisabi, sannan shi ake wa marowaci nashi hisabin. Fayara sabilahu, sannan ya ga hanyarsa, imma ila aljannati wa imma ila nar, ko dai zuwa aljanna ko kuwa zuwa wuta. A shikenan ba abin mamaki ba ne ya zama to iya azabarsa kenan, ana gama hisabi kuma sai ya tafi aljanna. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ana tambaye shi, ya Rasulullah, shin marowaci, wato mutumin da ke da imani yana rowa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, mutumin da ke da imani ana iya samun sai ya rowa, amma ƙarya ita ce abin da ba a samun mutum mai imani ya yi ta. Don haka ba abin mamaki ba ne ka samu duk tsayuwan da aka yi a filin hisabi ɗin nan yana da imaninsa, bayan an gama hisabi lokacin kuma ayyukan alkhairinsa sai su rinjaya, sai a ce mai shiga aljanna. Amma dai wannan tsayuwar da za a yi, to fa abin da zai gamu da shi kenan. Subhanallahi, Allah shi kare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya faɗi haka, sai sahabbai suka ce masa fal baqaru wal ganam, to ai akwai waɗanda shanu suka tara ba kuɗi ba, ya Rasulullah. Ana samun mai kiwon shanu wanda baya fitar da zakka, ana samun mai kiwon awakai wanda baya fitar da zakka. Sai manzo Allah ya ce wala sahibu baqarin, haka ma mai shanu, wala ganamin, ko mai awakai, la yu'addi minha haqqaha, wanda baya fitar da haƙƙinsu, illa idza kana yawmul qiyamati, ranar tashin kiyama, butiha laha biqa'in qarqar. Manzo Allah ya ce za a baje mata wani sarari na filin Allah Tabaraka wa ta'ala da babbe. Allah zai ware wa mai kiwo fili isasshe nashi a gefe, baya ma cikin ribibi, la yafqidu minha shay'an, za a kawo awakansa da shanunsa gaba ɗaya, baya rasa guda ɗaya, duk za a tara su a wannan guri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa fiha aqsa, babu mai lankwashashen ƙaho a cikin su, wala jalha, babu mara ƙaho a cikin su, wala abuba, babu wanda kahonsa ya kare a cikin su. Duk saniyan da ka gani kahonta gashi nan cikakke a miƙe, bai ma lankwashe ba, za a sa su yi layi. Tanqahu bi quruniha, manzo Allah ya ce tunkurinsa za su dinga yi da kahon nan, wa tata'uhu bi ablatiha, su dinga taka shi da kofatansu. Za a sa su yi layi ana su bi kanshi su dawo su koma. Kullama marra alaihi ulaha rudda alaihi ukhraha. Na ƙarshe sun ƙare a dawo daga farko. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, tsawon tsayuwar da za a yi a filin hisabi azabar su kenan, hatta yuqda bainal ibad. Manzon Allah yake sai an gama hukunci tsakanin bayi, fa yara sabilahu, sannan ya ga hanyarsa, imma ila jannati wa imma ila nar, ko dai ya tafi aljanna ko ya tafi wuta. Aka ce ya Rasulullah, fal khailu, wanda ya tara dawakai fa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al khailu salasatun, su dawakai iri uku ne. Hiya li rajulin wizrun, doki ga wani mutumin zunubi ne yake kara ma kansa, baya samun wani alkhairi saboda riƙon shi. Wa hiya li rajulin sitrun, wani mutumin kuma riƙon dawakai da yayi rufin asiri ne gare shi, saboda babu mamaki kasuwanci yake da su, kaga Allah ya rufe asirin shi da shi. Wa hiya li rajulin ajrun, wani kuma in ya aje doki sai ya samu lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani akan waɗannan mutane guda uku gaba ɗayan su. Kaga ya gaya maka wani in ya riƙe doki, riƙon dokin zunubi ne. Yaya za a yi riƙon doki ya zamanto zunubi ga mutum?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce farajulu rabataha riya'an wa fakhra, ya tara dawakan ne saboda alfahari. Ai babban ma'aikaci ne, ya zama minista da, tunda yanzu yayi ritaya, yayi babban gona, sai ya tara dawakai don alfahari. Wannan abu yana faruwa tun zamanin da, kuma yana faruwa har yanzu. Idan mutum dukiyarsa ta kai wani hali, to sai ya ga cewa ya kai lokacin da zai tara dawakai, sai ya tafi ƙasar waje ya sayo manyan dawakai a zo a ɗaure, ana ciyar da su kabin biskit, ana ba su abinci wanda kai talaka ba ka ma samun irin shi. To sai kuɗi ya kai kuɗi, mutum yana ganin ya kai wani hali na matsayi. To wannan dawakan da ya tara, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗannan dawakai a kullum ƙara mar bala'i suke wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda zunubi yake samu. Ya tara ne riya'an wa fakhran, ko dai ya tara saboda riya don a cewa ne akwai dukiya, ko kuwa ya tara don alfahari akai a ce aiwa ne ya kai matsayin kaza a yanzu. Wa nawa'an ala ahli islam, ba mamaki ma ya tara dukiyar ne saboda tanadin yaƙan musulmai lokacin da duk aka samu fada ya tashi tsakanin musulmai kamar zamanin da kenan, zai ba da gudunmawar dawakai a tafi a yaƙi yan uwa. Fa hiya lahu wizrun, don haka waɗannan dawakai zunubi ne a gare shi. Amma wani dawakai suna zama rufin asiri gare shi, domin akwai wanda zai sai dawakai saboda kasuwanci, ya saya ya sayar, wannan babu laifi gare shi. Kuma ba mamaki ya zamanto harkan da yake yi ɗin nan, duk sa'ilin da aka ce yaƙi ya tashi, sai ya ce to jama'a ku zo ga dawakai, kowa ya hau a tafi yaƙi. Kaga baya ga cewa ya zama rufin asiri gare shi, sannan kuma ya samu ladan Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa manzon Allah yake cewa summa lam yansa haqqallahi fi zuhuriha wala riqabiha wala riqabiha. Bai manta hakkin Allah game da waɗannan dawakan ba. Bi ma'ana kana kasuwancin dawakai, amma duk sa'ilin da ya zama to buƙatar ana neman taimakon dawakai, za ka ba da waɗannan dawakai, bi ma'ana yujahidu biha, zai ba da dawakan na tafi yaƙi. Don haka bai manta hakkin Allah Maɗaukaki da yake kansu ba. Sannan yana kulawa da dawakan ta wajen ciyar da su da shayar da su, wal qiyamu bi alfiha wa sa'ir mu'niha, yana kulawa da wato ciyawan dawakan da abincinsu gaba ɗaya, baya wahalar da su. Domin idan kana wahalar da doki ko wata dabba, to a dalilin azaban da kake ba mu wannan dabban a ranar tashin kiyama, nan ma kuma mutum ba zai kai labari ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama wannan magana yake nuna cewa wato su waɗannan dukiya da Allah Maɗaukaki ya ba mu, idan kuɗi ne, to wannan dukiya tana zama mana musiba matuƙar ba mu ba da hakkinta ba a filin hisabi. Idan shanu ne, to wannan shanu suna zama mana musiba matuƙar ba mu cire hakkinsu ba a ranar tashin kiyama. Hakanan idan awakai ne, haka nan idan raƙuma ne, suna zama mana bala'i matuƙar ba mu cire hakkinsu ba. Shi yasa al-Imam an-Nawawi yana sharhin wannan hadisin yake cewa sarihun fi wujubi zakati fi zahabi wal fidda wala khilafa fihi wa kaza baqi al-mazkurat min al-ibli wal baqari wal ghanam. Wannan hadisi na al-Imam Muslim sai ya tabbatar mana cewa wajibi ne a fitar da zakkan kuɗi, wajibi ne a fitar da zakka ma shanu da awakai da raƙuma, saboda manzon Allah ya kira su yana cewa duk wanda bai ba da zakkan kuɗinsa ba ga irin azabar da za a mishi a filin hisabi. Wanda bai ba da zakkan shanu ba ga irin azabar da zai samu a filin hisabi. Wanda bai ba da zakkan raƙuma ba da awakai, shi ma ga irin azabar da zai samu a filin hisabi. Akan haka ne ma yasa al-Imam Abu Hanifa yake cewa su ma dawakai wajibi ne a fitar musu da zakka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su cikin hadisi guda lokacin da yake bayani akan azabar mutumin da baya cire zakka, wanda baya zakkan kuɗi da wanda baya zakkan shanu da awakai da raƙuma, sai manzon Allah ya kawo misali kuma da dawakai. Al-Imam Abu Hanifa yake kenan duka abin da Annabi ya ƙirga a cikin wannan hadisin wajibi ne a fitar masa da zakka. Wannan mazhabarsa ce shi kadai, rahimahullahu ta'ala. Sauran mazhabobi kamar mazhaba ta al-Imam Malik wal Imam Shafi'i wa jamaahirul ulama suna cewa la zakata fil khayl, babu zakka saboda mutum ya tara dawakai komi yawansu. Saboda an samu hadisi Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa alal muslimi fi farasihi sadaqa, babu zakka akan musulmi dangane da dawakai da ya tara. Wannan wata matsala ce daban, amma dai abin da manzon Allah ke nunawa, hatta dawakai din, idan mutum yana da dawakai waɗanda baya kulawa da haƙƙinsu, to babu shakka shi ma wannan mutumin waɗannan dawakai za su zama ukuba gare shi a filin hisabi. Kaga wannan ya tabbatar maka cewa rowa tana da babban wato haɗari ga musulmi a ranar tashin kiyama, tun da rowa ta samu ayoyin Alƙur'ani kuma ta samu hadisai ingantattu na manzon Allah. Wannan dalili yasa sahabbai suke ba da labari, Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin abubuwan da yake addu'a Allah ya masa kariya game da sharrinsu, rowa na ciki. In ka duba Irwa'ul Ghalil, mujallad na 3, shafi na 357, hadisin Anas bin Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wasu addu'o'i waɗanda ya riƙe a rayuwarsa baya barin su. Daga cikin waɗannan addu'o'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare shi daga sharri na rowa. Me ya dalili? Saboda rowa tana da illa. Yana haɗa abubuwa guda biyu, aljubn wal bukhl, kamar yadda ya zo cikin hadisin Anas bin Malik: Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasal wal jubn wal bukhl wal haram, wa a'udhu bika min adhab al-qabr, wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamat. Hadisin nan muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Yana daga cikin lafuzzan addu'o'i waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a duk sa'ilin da yayi sallah kafin yayi sallama. Manzon Allah yana neman tsarin Allah game da azaban kabari, yana neman tsarin Allah game da azabar fitina ta rayuwa da ta mutuwa, yana neman tsarin Allah game da fitinar dujal. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsarin Allah game da sharri na rowa da kuma tsoro, aljubnu wal bukhl. Ka duba Sharh Nawawi ala Sahihi Muslim, kitabu dhikri wa du'a wa tawbati wal istighfar, babu ta'awuz min al-ajz wal kasl wa ghayrihi, a Sahihu Muslim, hadisi na 2706. Al-imam an-Nawawi yana cewa wa amma isti'azatuhu, abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake neman tsari min al-jubni wal bukhli, ya hada abu biyu. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai nemi tsarin Allah game da rowa, sai ya hada ta da tsoro. Suna zuwa a haɗe cikin addu'o'in manzon Allah. Ya Allah, ina neman tsarinka game da sharrin tsoro da rowa. Al-imam an-Nawawi ya ce falima fihi ma min at-taqsiri an ada'il wajibati, saboda abu biyu ɗin nan su suke hallaka dan adam. Na ɗaya, tsoro yana hana ka ka isar da ibada inda ake son ka kai, tsoro sai ya hana ka. Wal qiyamu bi huquqillahi ta'ala, rowa kuma fa za ta hana ka tsai da hakkokin Allah da kuma bayin Allah. Kaga kenan gaba da baya waɗannan addu'o'in sun magance. Idan kana maganar rashin kaiwa inda ake son a kai, tsoro ke sawa. Idan ana maganar tauye hakkoki na Allah da bayin Allah, to wannan kuma babu rowa kenan. Saboda haka idan Allah ya tsare ka game da sharri biyu ɗin nan, ya kare ka daga sharrin tsoro da kuma rowa, to ka tsira. Al-Imam an-Nawawi yana cewa wa izalatul munkar, misali, ba a kawar da barna sai an cire tsoro. Ba za a kawar da barna ba sai an cire tsoro. Kawar da barna ɗin nan yana zuwa ta hanyoyi kamar guda biyu. In ma da harshe, bai yiwuwa ka yi wa'azi abu kaza ba shi da kyau, abin nan ba shi da kyau, sai ka cire tsoro a zuciyarka. Idan an kai batun gyarawa da hannu ne, nan ma ba za ka iya kawar da wannan barnan ba, dole sai ka cire tsoro. Kaga kenan idan ba a cire tsoro ba, duniya sai ta ɓaci, saboda ba a iya fitowa a gyara barna saboda ana tsoro. Idan an faɗa da harshe za a samu matsala. Haka kuma ba za a iya canza abin da hannu ba, wanda bai iya gyara shi da harshe ba bare ya gyara da hannu. Saboda haka kenan duniya tana lalacewa a dalilin bala'in tsoro. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada abu biyu: addu'a Allah ya kare shi daga sharrin tsoro da kuma ruwa. Sannan ta sashin Tsoro din, al-Imam Nawawi yana cewa kaga tsoro yake hana ka gyara barna wal iglazu ala al-usati, ko idan an ga masu saƙon Allah a tsawatar musu, wa li'annahu bi shaja'ati an-nafsi wa quwwatiha al-mu'tadila tatimmu al-ibadati. Idan babu kuzari, idan ya zamanto mutum yana da tsoro, to ibada da yawa ma ba zai yi ta ba. Kuma wannan tsoro yana da alaka da rowa, domin marowaci matsoraci ne. In ban da tsoro ba abin da ya sa mutum yake rowa. Yana rowa ne saboda yana tsoron idan ya ba da dukiyar zai talauce, ko yana tsoron idan ya ba da dukiyar ‘ya'yansa za su tashi cikin wahala. To kaga wannan tsoro yana tare da halinsa, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su wuri guda biyu, yana cewa ya Allah, ina neman tsarinka game da sharrin wato tsoro da kuma rowa. Yana cewa wa bi salamati min al-bukhli yaqumu bi huquqil mali wa yanba'isu lil infaq wal judi wa li makarim al akhlaq. Sai mutum yana kyauta, ya zamanto baya rowa, kafin na ake cewa mutum yana da kirki, wato har ma ya samu shaidan ƙwarai a cikin jama'a. Wa yamtali'u min at-tam'i fi ma laysa lahu. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin Zadul Ma'ad, mujallad na 2, shafi na 358, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada addu'a akan abubuwa biyu: Allah ka kare ni sharrin tsoro da rowa. Sai ya ce innahuma miftahu kulli sharri, saboda abu biyu ɗin nan su ne suke buɗe dukkan wani sharrin duniya, da tsoro da ruwa. Don haka in aka samu jama'a suna da abu biyu ɗin nan, to wannan jama'a halaka ta same su, saboda babu shakka akwai abubuwa guda bakwai waɗanda nassi ya tabbatar mana in aka samu ɗaya cikin al'umma, idan aka samu ɗaya daga cikin bakwai ɗin nan a tare da al'umma, wannan al'umman sunanta wato ƙarariya, kwananta ya ƙare, halaka na zuwa gare ta. Abubuwa guda bakwai sun tabbata cikin karantarwar manzon Allah. Matukar aka samu ɗaya daga cikin bakwai ɗin nan cikin jama'a, to babu shakka halaka suna tafe. Kana iya rantsuwa ka ce lallai jama'a fa suna cikin bala'i. Matukar an samu ɗaya daga cikin bakwai ɗin nan, wato wannan rowa tana cikin su. Da zaran an samu rowa, to ka tabbata wallahi halaka tana tare da wannan jama'a. Matukar akwai rowa cikin al'umma, akwai hadisin manzon Allah wanda yake cikin Sahihu Muslim, hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqu shuhha, jama'a ku kiyaye mako, fa inna shuhha ahlaka man kana qablakum. Saboda mako da kuke gani ya hallaka waɗanda suka gabace ku. Rowa a dalilin ta Allah ya hallaka magabata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin yadda rowa take zama dalilin halakan al'umma. Ba wai Allah zai saukar da azaba daga sama ba ne saboda mutane suna rowa, a'a, rowan shi zai zamanto tarko wanda jama'a za su ɗana ma kansu har ma su faɗa su halaka. Allah ya sa mun gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hamalahum ala an safaku dima'ahum. Manya sun yi rowan dukiya, saboda haka in sun samu kuɗi, ka kwatanta da yadda rayuwa take a yanzu, yadda manzon Allah yake faɗa a zamanin da, sun tara kuɗin sun fita da shi ƙasar waje. Direban da ke tuƙa maka mota yana bin ka bashin wata 3 ma baka biya shi ba, wanda kana da kuɗin da ya kai miliyan 1000 a akaunt ɗinka, kaga direban sama bai bashi hakkinsa ba. Sannan ya zamanto kuma dukiyar ya tafi ya ɓoye ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a dalilin haka sai Allah ya hallaka magabata. Abin da ya faru, sai direban a haɗa baki da shi yanda za a kashe mai gidan a samu dukiya. Manzo Allah ya ce wannan sai sa hamalahum ala an safaku dima'ahum, sai aka waye gari suna zubar da jininsu. A kana da dukiya, ba mamaki kana da ƙanne matalauta ne, sun shiga wani hali na ƙaƙanika yadda zaka ba su jari ya gagara, amma a ƙofar gidanka akwai kwantan mota, ba mamaki akwai tirela da ta samu matsala sai da ta shekara 20 tana tsaye har ta rube, wanda da tayan tirelan nan ka ɗauka ka ba wa ƙanin kaɗin nan da ya zama jari gare shi.
Amma akan ya taimaka ma ɗan uwansa gwanda wannan mota ta lalace, yana tare da ƴan uwansa na jini, wani matarsa ce bata mori dukiyan ba, wani ɗansa ne bai mori dukiyan ba, wani ƙaninsa ne bai mori dukiyan ba. Me zai faru? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai su shirya, matar sai ta nemo poison ta sa mara abinci ya ci ya mutu. Kaga an gama, dan ta samu me? Ta samu dukiya. Dan nashi yayi ƙoƙarin yanda zai hallaka shi dan ya samu dukiya, kaninsa yayi ƙoƙarin yanda zai samu wannan dukiya ta kowane hali. Wastahallu maharimahum, a dalilin haka ya zamanto suna halatta haram, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me dalilin hallakan magabata? Saboda rowa. Ashe kaga in jama'a suna da rowa, ba wai Allah zai saukar da azaba ya hallaka su ba ne. Rowan ita kanta tarko ne ga wannan al'umma. Ka lura da halin da muke ciki a yau, jama'a sun ƙi gina makarantu na islamiyya. Babu makaranta ɗaya a garin na wanda zaka ce na haddan alkur'ani, ko akwai? Saboda haka yara tun da babu inda za su je su haddace alkur'ani, sai suka kama haddace kiɗa da waƙa. Domin dole a yi ɗayan biyu, in baka bauta ma Allah ba ka bauta ma shaiɗan. Amma da a ce mawadatanmu za su yi tunani a yawaita makarantun haddan alkur'ani, a kowa yana son addini. Yanzu ka shiga cikin gari ka ga abin mamaki a cikin Abuja, yadda mutane, manyan mutane suke kai ƴaƴansu makarantu saboda haddan alkur'ani, saboda suna da kishi ɗansu ya samu imani. To amma ba makarantar. Kaga mun yi makanmu rowa ko? To a gidanmu kuma za mu ga bala'in, domin ƴaƴanmu ne za su tashi babu haddan alkur'ani, ko kuwa ne? Saboda haka manzon Allah ya ce duk mutanen da ya zamanto akwai mako a tare da su, to halaka kuwa tana tare da su. Wannan yana da abu na farko wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, dan ya faɗa mana cikin Alqur'ani yana cewa wa ma kana rabbuka muhlikal qura.
وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها، حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا.
Wa ma kunna
وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون.
Wa ma kana rabbuka muhlikal qura, Ubangijinka bai kasance mai hallaka alƙariyu ba hatta ya ba'atha fi ummiha rasula, sai ya aiko ɗan saƙo a cikin wannan alƙarya, ya tulo alaihim ayatina, wanda zai karanta musu ayoyinmu. Jama'a, ya kamata ku farka, ku yi kaza, shi zai sa ku tsira. Allah bai taɓa hallaka wata al'umma ba, wallahi sai an tura mata mai wa'azi. Saboda haka masu wa'azi suna nan suna wa'azi a Najeriya, amma shi wa'azin yana tasiri? Na'am, yana tasiri, ana samun bayin Allah kaɗan kaɗan suna ganewa. Allah ka samu farka, domin mu ne za mu tseratar da kawunanmu. In ka lura, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cututtuka da suke wannan duniya, kuma ya gaya mana ga maganinsu. Saboda haka ga babban cuta da take tare da mu, rowa, maganinta shine mu fito mu yi wa addinin sa hidima. Idan muka yi wa addinin sa hidima, sai mu zauna lafiya. Wallahi sai a zauna lafiya, domin idan aka ce garin nan Allah ya yawaita makarantu, yaranmu duk karatun addini suke, me zai faru da su? Za su tashi da imani. Idan yaran gari mafi yawa suka tashi da imani, to wallahi sai ka huta, ka kwana gidanka ma ƙofa a buɗe, baka tunanin ɓarawo zai shigo, saboda yaran garin gaba ɗaya shiryayyu ne. Amma idan kuka ƙiyarda yaran suka tashi fajirai, to babu wanda za su samu azaban banda ku mutanen gari. Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya faɗa, wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun. Ba mu taɓa hallaka mutanen wata alƙarya ba face mutanen wannan gari su suka cuci kansu. Don haka duk waɗanda suka cuci kansu su ne kake samu bala'i na sauka a kansu. Allah bai taɓa tsora musiba akan mutanen da ya zamanto sun kusance shi ba. A wata ayar ma Allah yana cewa wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu.
وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا.
Tilkal qura Ahlaknahum lamma zalamu, waɗannan alƙaryu mun hallaka su ne saboda sun yi zalunci. Don haka duk wanda ya yi zalunci to shi ma ya jira hallaka tana tafi a gabansa. Wannan shine ka'idar da malamai suka faɗa, abin da kake iya fahimta daga aya ta Alƙur'ani. Tilkal qura ahlaknahum, ya aka yi muka hallaka su? Lamma zalamu. Shikenan Allah yana gaya maka waɗancan garuruwa al'umomi da ka ji mun hallaka su, me yasa muka hallaka su? Saboda sun yi zalunci. To idan kai ma kana son ka kai labari, kar ka yadda a same ka da zalunci. Waja'alna li mahlikihim maw'ida, mun sanya wa'adi game da lokacin hallaka su. In ka ga mutane da rowa, to ka rantse da Allah halaka na tafe, illa kawai lokaci ne baka sani ba, saboda Allah ya riga ya sanya ma komai lokaci. Lokaci na tafe, amma tabbas mutanen da sai sun samu halaka, domin rowa ba ta kawo komai cikin al'umma in banda musiba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi yana cewa, hadisin Abdullah bin Amr, iyyakum waz-zulma, ku kiyaye zalunci, fa inna zulma zulumatun yawmal qiyamah, saboda zalunci duhu ne a ranar tashin kiyama. Wa iyyakum wal fuhsha, ku kiyaye wato zancen batsa, maganganun banza, fa inna Allah la yuhibbul fuhsha wala tafahusha, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala baya son mutumin da ke zancen banza, wato zance na batsa da sauransu. Wa iyyakum washuha, ina gargaɗin ku, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku kiyaye mako na dukiya. Fa inna ma ahlaka man kana qablakum fi shuhi, abin da yasa aka hallaka waɗanda suka gabace ku saboda mako ne. Amarahum bil bukhli, da farko tunani ya zo ku yi rowa, fa bakhilu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake suka yi rowan dukiya. Wa amarahum bil zulmi, bayan sun yi rowan bai ishe su ba, sai shedan ya umarce su su daɗa zaluntan talaka. In ina ce in ka hana talaka abinka, ai shi kenan, tunda ka riƙe abinka, shi kuma ka hana shi, iyaka dai ya sa ma ido ko, tunda dama ba nashi ba ne. To amma shedan ya umarci masu kuɗi su yi rowa, sai suka yi rowa. Wannan bai ishe shi ba, sai ya ce wa masu kuɗin ku cuci talakawan. Ka ji fa, bayan mai kuɗi ya hana talaka nashi, sannan kuma ma zai murɗiya gare shi. Fa zalamu, sai suka kama cutan talakawa. Saboda haka wa amarahum bil qati'a, shedan sai ya ce to yanzu ya kamata ku yanke zumunci. Fa qata'u, da haka sai suka yanke zumunci, domin idan za ka sada zumunci za ka yi kyauta, to bari ka daina. In ka daina zumunci, ina ce ka bar kyautar. Kaga ya yi rowa, ya yi zalunci, ya yanke zumunci. Wa amarahum bil fujuri fa fajaru, sai ya umarce su da fajirci, don haka ya suka kai ga sabon Allah. Don haka waɗannan matakai tafi suke a hankali, kuma dukkan wata al'umma da za ta halaka sai ka samu ta bi matakan nan gaba ɗaya. Matakin farko rowa, sannan murɗiya, sannan yanke zumunci, sannan fajirci. Mutum nawa ne ya rabu da ƴan uwansa shekara shekaru, bai ma komawa ƙauyen shi, ƙauyensu ma bai zuwa saboda ya yi kuɗi. Kaga abin da manzon Allah ya faɗa sai ya tabbata gaskiya. Mutum nawa ne yake da dukiya amma kullum burinsa shine ya daɗa samu a jikin talaka. Ya za a yi mu cuci waɗannan talakawan? Yanzu kaga dai duka abin da ake samu a Najeriya ai kuɗin fetur ne ko? Baya an yi wannan, amma fetur ɗin bai ishe su ba, sai an haɗa da tara na haraji. Wa ke ba da haraji? Sai talaka. Mai kuɗi ka isa maka tinkari ka ce ba na haraji. Bayan wancan kuɗin fetur ɗin kun danne, yanzu kuma kasuwanni ina ne in baka bayar ba, hatta gidaje yanzu kirgawa ake, kowane gida sai ya ba da 1,000 ne ko? Komai sai ka, in famfo ne sai ka ba da haraji. Wanda abin da manzon Allah ya faɗa, waɗannan matakai ga su nan a zube, to dole ne mu shiga bala'i. Amma in masu kuɗin mu suka fito suka raba kansu da rowa, to wallahi za ka fahimci ƙasan nan muna da wadata, domin jama'a ke ganin kamar cewa arewa tana da talauci. Arewa babu talauci. Babban talaucin arewa shine talaucin zuciya. Amma da a ce za su yi aiki da maganar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mawadatanmu na arewa su fito da dukiya su ma kafa kamfanoni, ai riba za su samu, ba faɗuwa ba ce. Wallahi ina tabbatar maka, Ba abin da kudu zai gwada mu arewa na gata da kuma samun albarka na rayuwa, saboda muna da mawadata ɗin kuma muna da dukiya. Amma babban abin da ya cutar da arewa shine talaucin zuciya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu. Don haka talauci na zuciya wato shine yake kawo sababi na halakar al'umma, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato matuƙar mutane suna tare da rowa, waɗannan mutane kuwa akwai halaka tare da su. Abu na biyu wanda in aka same shi cikin al'umma halakar su ta zo, shine gasan dukiya. Ya tabbata cikin hadisin manzon Allah, matuƙar aka wayi gari musulmai ba su da wani aiki sai gasa na wajen tara dukiya, to waɗannan mutane ka sa ido kansu kawai, halaka su ta zo. Kuma wannan musiba ba ta tsaya kan musulmi na Najeriya ko wani guri ba, ya haɗe musulmi na duniya gaba ɗaya. Yanzu an wayi gari gasa muke da kafirai, abin da kafirai suka yi mu ma ƙoƙari muke mu ga mun yi shi, kuma wannan abin mara hankali da ma a ce mai kyau ne, inda ta wajen ilimi ne sai a ce abin gwaninta ne. Dubai ta yi ginin da ya fi tsawo a duniya. Yanzu Jidda an fara ƙoƙarin za a yi ginin da ya fi na Dubai a duniya, wanda tsawonsa ya kai mil guda. To sai ne don an gina ginin da ya fi tsawo a duniya, kaga aikin banza ne. Wannan kuɗin da za a narka a gurin, misali da za a ɗauke shi wajen da'awa ne, kana tsammanin za a samu sauran kafirai a Afirka? Amma ba damuwar mawadatanmu ba kenan, damuwarsu ita ce gasar dukiya. Don haka in ka yi kamfani kaza ni ma sai na irin shi, in ka sai mota kaza ni ma sai na irin ta. Kar kai tsammanin wai magana tana da nisa. A nan unguwanku kana iya ganin misali, ai saboda ka sai mota makwabcinka sai ce to ni ma sai na sai wanda ta fita. Wannan gasan shine yasa muka sa a gaba sai muka manta hidima ga addinin Allah. Saboda matuƙar kana da tunanin sai kayi kamar wani, to babu yanda za a yi tunanin talaka ko tunanin taimakon addinin Allah ma ya shigo zuciyanka. Akwai hadisin Amr bin Auf al-Ansari wanda ya zo cikin Sahihul Bukhari, Kitabur Raqaqi, babu ma yuhzaru min zaharati dunya wa tanafus fiha, hadisi na 661. Yana ba da labari ya ce a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, anna Rasulullah ba'atha Aba Ubaida bin al-Jarrah ila al-Bahrain. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ci nasaran yankin Bahrain. Tunda an samu nasara a kansu, sun yarda za su dinga ba da wato jizya. Ba za su karɓi musulunci ba, amma sun yarda za su zauna ƙarƙashin mulkin musulmai. Saboda haka za su dinga ba da jizya wanda za a ringa karɓa duk shekara. Shekara ta zagayo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Abu Ubaida bin Jarrah ya tura shi Bahrain, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa musu gwamna ana kiransa Al'ala'u bin al-Hadrami radiyallahu anhu. Wannan shi yake kulawa da yankin Bahrain a wannan lokaci. Manzon Allah ya tura Abu Ubaida bin Jarrah ya ce ka je Bahrain wajen Al'ala'u bin al-Hadrami ka karɓo mana jizya. Faqadima Abu Ubaida bi malin min al-Bahrain. Abu Ubaida bin Jarrah sai gashi ya iso Madina. Lokacin ya dawo daga Bahrain da wannan jizya wanda ya karɓo daga hannun gwamnan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake wancan yanki, Al-Ala'u bin al-Hadrami. Lokacin da Abu Ubaida bin Jarrah ya iso kuma dare ya shigo. Labari sai ya isa cikin garin Madina, ai an kawo jizya, an kawo dukiya cikin gari. Fa sami'at al-ansaru bi qudumihi, mutanen Madina suka ji labari. Fa wafatu salat as-subhi ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A wannan rana da sallar asubahi ya zo, ya ce masallacin manzon Allah ya cika babu masakatsinke, saboda gari ya ji labari an taho da dukiya, kuma an san manzon Allah mai kyauta ne zai raba dukiya. Kaga ranan kowa zai taho sallah ko? Masallaci ya cika dam tare da manzon Allah.
Falamman sarafa, lokacin da manzon Allah ya gama sallama a sallar asubahi, in sarafa ta'arrabu lahu, yana juyowa sai ya ga duk idon masallaci yana kan shi. Eh, kware kuwa, ana jiran mai zai ce wajen rabon dukiyar da aka kawo, saboda jama'a na da buƙata, kowa ya zuba ido kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa tabassama rasulullah, sai manzon Allah ya murmushi, saboda ya ga yadda masallaci ya cika, ya je ya ga yadda aka ƙura mar ido. Sai ya ce musu, azunnukum sami'tum bi qudumi Aba Ubaida, ina tammani abin da ya sa masallacin ne ya cika saboda kun ji labarin Abu Ubaida ya dawo daga Bahrain, bi malin min al-Bahrain, da dukiya daga Bahrain ne ko annahu ja'a bi shay'in, ya zo da wani abu. Kalu suka ce, ajal ya Rasulullah, kware kuwa labari ya isa gari, kowa ya ji cewa an zo da dukiya, wanda shi ya kawo mu, kaga babu ƙarya. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, abshiru wa amilu, ya ku sahabbai na albishirinku. Manzon Allah yake gaya musu, ya ce musu, albishirinku, ku sa ma kanku fata mai kyau, ba ku ba talauci, wannan ya ƙare. Saboda manzon Allah ya sani nan da shekara bai wuce 10 ba dukkan wani sahabi zai wuce karɓar zakka, sai dai in ya ga dama. Saboda dukiyar da za a samu za ta shigo ƙasan Larabawa, dukiyar da za a samu na ganima, saboda Allah zai ba wa musulmi nasara akan duk duniya gaba ɗayanta. Aka ce musulmi ke da nasara akan duk duniya, kaga dukiya ta wadace su. Shi yasa manzon Allah ya ce musu, abshiru, albishirunku, wa amilu ma yasurrukum, ku yi fatan da zai faranta muku rai, ku riƙa tunani mai kyau, babu talauci tare da ku. Sannan ma ba wannan ne damuwa ta ba, fa wallahi ina rantsuwa da Allah, man faqara akhsha alaikum, ba na ji muku tsoron talauci ni, in ji Annabi Muhammad. Wato ko da a ce ma talaucin zai same ku, ba na tsoron talaucin nan ya zama wai sanadin tafiyan kuta. A'a, talauci bai taɓa zama bala'i ga mutum wanda zai hana shi shiga aljanna ba, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace walakin akhsha alaikum an tubsata alaikum ad-dunya, abin da nake ji muku tsoro shine a shimfiɗa muku ita wannan duniya, kama busitat liman kana qablakum, kamar yadda aka shimfiɗa ta ga wanda suka gabace ku. Abinda nake tsoron sa gare ku shine Allah maɗaukaki ya ba ku dukiya yanda ya ba wa magabata, kama busitat ala man kana qablakum fatanafasuha, saboda kun samu dukiyan, a maimakon ku koma godiya ga Allah sai ku koma gasa, gasa kuke da juna, kama tanafasu, kamar yadda kafirai suke gasa da juna. Na'am, ko riga ku samu dukiya, tunda ka riga ka samu dukiya, me ya rage? Sai aiki. Lokacin da ka samu miliyan 10 a aljihunka, a account ɗinka, me ya rage maka? Sai neman aljanna. To amma sai ya zamanto tunaninka shine gasa, a gidan nan nawa na miliyan 9 ne, ya kamata in yi irin na makwabcina wanda ya kai miliyan 11. Idan da miliyan 11 ne zai samu, tunaninsa shine ya yi gida na miliyan 12. In ya samu miliyan 100, tunaninsa ya yi gida na miliyan 110. In ya samu biliyan guda, tunaninsa ya yi gida na biliyan 2. Haka ɗan adam yake har zuwa mutuwarsa. Subhanallah. Shi yasa manzon Allah ya ce ba samun dukiyan ba ne nake muku tsoro, bala'in da ke zuwa tare da dukiyar na tunanin gasa. A maimakon lokacin da ka samu, tunaninka shine ya za a yi in samu aljanna. Fatanafasuha kama tanafasuha, a waye gari kun koma gasa, makwabcina ko abokin aiki na ko wani ya sayi motar miliyan 1, tunda yanzu ina da miliyan 1.5, ya kamata ni ma in sai irin tashi. Amma a wannan lissafin da aka yi ba a ware na Allah ko da 10,000 ba, ba a ware ma iyali ko da 5,000 ba, ba a ware wa makwabta ko da 5,000 ba. Tunanin shine ya za a yi sai mota irin ta makwabci na, kaga an koma gasa. Manzon Allah ya ce to abin da zai faru, wa tulhiyakum, wannan shagaltarwan zai ɗauki hankalinku kamar yadda ya shagaltar da kafirai. Haka za ku dinga yi domin ba za ku bar wannan gasa ba har mutuwa ta cin muku. Kallazina min qablikum kanu ashadda minkum quwwatan wa akthara amwala.
كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا. أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Suratul Tauba aya ta 69, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kallazina min qablikum, kamar dai waɗanda suka gabace ku ne, halin naku sai ya zama iri ɗaya da nasu. Allah ka saba mu ba ne. Kanu ashadda minkum quwwatan wa aksara amwalan wa aulada. Waɗanda suka gabace ku sun fi ku yawan ƙarfi da dukiya, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Tunda Allah ne ya faɗi haka, maganar gaskiya ce. Duk inda kake ganin ai yanzu kafirai na da makami, waye san daɗewan duniya? Waye san irin technology da aka yi a zamanin da? Wallahi babu wanda ya sani. Har shi kansa bature in ya tashi baka bayanin shekarun duniya baya maka lissafin miliyan ɗaya, miliyan, sai dai ne biliyan. Ce duniyan nan ta yi shekaru biliyan. To a shekarun nan biliyan, ka san irin technology da aka samu? Baka sani ba. Allah yana iya shafe duniya a lokaci guda ya sake kuma sabon halitta fil. Saboda haka sabuwar halittar nan in ta tashi ta ɗauka ba a taɓa yin masu ilimi ba sai su. Yanzu kaga ɗan adam gani yake ai duk duniya ba a taɓa ilimi ba sai yanzu. Kai ya waye, yanzu akwai jirgin sama, akwai na ƙasa, akwai waye. Ɗan adam, hatta musulmai da yawa suna da wannan tunani. Wallahi akwai wanda ke ganin ba a taɓa ilimi ba sai a yanzu. To ga abin da Allah ya faɗa: kanu ashadda minkum quwwatan wa aksara amwalan wa aulada. Wallahi ƙarya ne. Duk ilimin da kake gani akwai a duniya yau, an yi wanda ya fi shi a da. Duk ƙarfin da kake gani akwai a duniya a yau, an yi wanda ya fi shi a da. Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya faɗa. Kuma ka lura, Allah yana iya shafe duniyar yadda ba za ka iya ganewa ba. Ya hallaka duniyar, ya shafe ta, ya kawo sabuwar halitta ya ɗora a kai a fara. Don haka ku in kuka fara sai ku ɗauka jiya babu mutane, mu ne na farko. Alhali an riga an daɗe, wasu sun yi ta hallaka su. Saboda haka kuma yanzu an ba ku damar ku yi a gani. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana game da misalin ita duniya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana mutanen da sun fi mu na yanzu. Wannan ya faɗa mana cikin ayar Alƙur'ani ba ɗaya ba, ba biyu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cikin hadisansa: kallazina min qablikum kanu ashadda minkum quwwa. Mutanen da sun fi ku tsananin ƙarfi, wa aksara amwalan, sun fi ku yawan dukiya, wa auladan, sun fi ku yawan ƴaƴa. Ashe duk abin da muke ganin muna da shi a yanzu wallahi shirme ne. Na da sun gama more duniya tuntuni. Yadda manzon Allah ke faɗa, ya ce ita duniya da kake ganin ta wato kamar kunu ne, an riga an gama shanyewa sai tsakin ya saura a ƙasa. Manzon Allah ya ce wallahi haka duniya take, an gama daɗinta ya ƙare tuntuni. Wanda a da mutum zai shekara 1000 a duniya, yanzu ba mutum shekara in yi shekara 50 a ce to wani fa ya fara gangarawa ko? To zamanin da shekara 1000 ake, wanda ya shekara 1000 ai kaga duk ni'imar da ka samu ko a wahala yake, inda ya shekara 1000 ya fi ka jin daɗi, saboda ya fi ka daɗewa a duniya. Wanda ya fi ka daɗewa a duniya ko zai fi ka moranta. Saboda haka in ka lura waɗancan mutanen da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana sun fi mu ta komi, ta yawan dukiya, ta yawan ƴaƴa, ta ƙarfin makami. Amma Allah sai ya gaya mana wata ishara saboda mu mu gane mu tseratar da kanmu. Fastamta'u bi khalaqihim, waɗancan na farko abin da ya hallaka su wato shine abin da Bahaushe yake cewa sheƙe aya. Sun baje kolinsu, jin daɗinsu kawai suke, babu tunanin lahira a gabansu. Wannan shi ya hallaka su. To abin da ke faruwa, fastamta'tum bi khalaqikum, ku musulmai a yau sai aka waye gari kuma yanzu kuna sheƙe ayarku, Kamar stamta alladina min qablikum, kamar yadda waɗanda suka gabata ɗin suka sheke ayarsu. Wa khudtum kallazi khadu, kuna shishigi kamar yadda na da suka yi shishigi, kuna barna kamar yadda na da suka yi barna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to ku sani, ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Duk mutumin da aka ce halinsa yayi irin na waɗancan kafirai, to babu shakka aikinsa tun daga duniya ya ɓaci har kuma zuwa lahira. Wa ulaika humul khasiruna, kuma waɗannan su ne masu hasara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa albarka cikin abin da muka faɗa. Allah ya gafarta mana kurakurai da suka auku. Idan Allah ya kai mu gobe, insha Allah za mu karasa sauran mutanen, sannan mu yi ƙoƙari ƙara wasu ayoyi daga cikin ayoyin suratu Ali Imran. Akwai wasu tambayoyi da za mu karanta, ba su da yawa. Wanda ya ce ina hukuncin matan da ke da ina hukuncin matan da ke sa mazajensu yin zina a waje? Mata suke sa mazajensu su yi zina a waje sakamakon ƙin barin mazajensu su sadu da su. Gashi kuma mazajen ba su da halin ƙara wani aure. Shin laifin yana kan matan ne ko har da mazajen? Ka duba irin wannan tambaya. To suna nan da yawa wanda in ban karanta ba wani sai ya dinga ganin akwai damuwa. Amma ku sani, in baka ji na karanta tambayar ka ba, to ko da ka rubuta tambayan da kyakkyawar manufa, yana da kyau ka fahimta tambayar taka. Akwai tambayar da bai kamata ka yi ta ma a cikin jama'a ba. Mai tambaya na rashin ma hankali. Wai shi tambayar da yake, matarsa ta ki ba shi damar ya yi jima'i da ita, saboda haka sai je ya zina. Saboda haka wai zunubin yana kan matan ne zalla ko shi ma ya dawo kan shi? Wala taziru waziratan wizra ukhra. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wani mai laifi bai ɗaukar laifin wani mai laifi. Wanda yayi zina shine wanda Allah yake rubuta masa yayi zina. Su kuma matan fa ba su da wani laifin sun tilasta mazajen su su yi zina. Abinda Allah maɗaukake musu shine la'antan su saboda sun ƙaurace wa gadajen mazajen su. Duk matar da take kiran mijinta lokacin da yake buƙatar ta, wannan mata tana tare.